Sunayen da gwamnan Kano Abba Kabir zai naɗa a matsayin sababbin kwamishinoni sun haɗar da Comrade Aminu Abdulsalam, Honorable Umar Doguwa, Honorable Ali Haruna Makoda, Honorable Abubakar Labaran Yusuf, Honorable Danjuma Mahmud, Honorable Musa Shanono, Honorable Abbas Sani Abbas, Hajiya Aisha Saji, Hajiya Ladidi Garko, Dr. Marwan Ahmad, Injiniya Muhammad Digol, Honorable Adamu Aliyu Kibiya, Dr. Yusuf Ƙofar Mata, Honorable Hamza Safiyanu, Honorable Hamza Safiyanu, Honorable Taja Usman Zaura, Sheikh Tijjani Awwal, Honorable Nasila Silagaro, Honorable Haruna Isa Dederi, Honorable Baba Halilu Dantiye. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aiki wa Majalisar Dokoki sunayen mutane 19 domin tantancewa tare da amincewar naɗa su a matsayin kwamishinoni. Gwamnan ya buƙaci tantancewar tasu ne ta cikin wata wasiƙa da ya aike majalisar, wadda shugabanta Jibril Ismail Falgore ya karanta ta a zaman majalisar na yau Talata. Gwamnan ya aika da sunayen nasu sun haɗa da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da shugaban jam'iyyar NNPP Umar Haruna Doguwa da Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata na Jami'ar Yusuf Maitama Sule da shugaban hukumar Karota na farko Injiniya Muhammad Dogol da sauransu. Majalisar ta sanya ƙarfe 10 na safiyar gobe Laraba a matsayin lokacin fara tantance waɗanda za a naɗa a matsayin kwamishinonin.